Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata uku, kashi na 29. Momi ta yi zaton ni zan koya miki abubuwa, musamman zamantakewa da rayuwar wayewa. Amma sai ya zama ni ce wacce nake koyo a wajenki. Yau na raina duk wata wayewa ta Ummul. Ummul ta girgiza kai. A kullum kowane shafi na rayuwarmu darasi yakan buɗe mana don mu koya. Kullum cikin koyo muke a duniyar nan, kamar yadda muke haɗuwa da mutane iri daban-daban. Da ɗan murmusa, ni ma ina koyo daga gare ki Anisa. Anisa ta yi shiru sai kuma ta saki murmushi da ya fi kama da yaƙi. Dan daga wannan rana Ummul ta samu sanyin abubuwa da Anisa ke mata, sai ta koma kamar tana shakka Ummul ɗin, ko da bata nuna a fili ba. A kwanakin da alama Anisa ta mai da makaman yaƙinta. Kano. Ba ta ƙasa a gwiwa ba duk da fargaba abin da ka iya zuwa ya zo ta nufi gidan Hajiya Ashe. Juyin duniya Umma tai, amma masu gadi suka hana ta shiga saboda dokar da Ashe ta ba su tun kwanakin baya. Ashe na kicin tana haɗa wa mai gidanta abinci, kasancewa rana yake dawowa daga tafiya kuma gidanta yake. Mai gadi ya sallama ya sanar da ita zuwan Umma, wacce babu yadda ba su yi ba amma ta ƙi barin bakin gate ɗin, ta ce sai ta gana da Hajiyar. Zuciyar Ashe ta tsinke. Yanzu idan matan nan ta tada mata hargitsi a ƙofar gida har mijinta ya iso ya tada ita, me za ta ce masa? O, ita kan ta ɗebo ma kanta ruwan dafa kanta. Wannan wani irin ahali ne ta kwaso wai ita Ashe? Ba ta gama fita daga fitinar Dije ba, ga Suwaiba da ta yi tunanin ta aje ta a inda ya kamata yanzu ta dawo. To uban me ta dawo za ta mata? Fu ta nufo gate tana huci, don wallahi ba za ta bari ɗaya daga cikin watsatsin matan su mata sanadin aurenta da take lallaɓawa ba. Tana fitowa ta shiga janyo Umma tana faɗin yau hukuma ce za su yi mata iyaka da ita muddin bata bar ƙofar gidanta ba. Umma bata tafi ba, bata fasa roƙon Ashe tana faɗin ta dubi girman Allah ta saurare ta ba. Hilal na daga ɓangaren sa yake jiyo hayaniya ta ƙi ƙarewa a bakin gate. Da haka ba shiri ya bar abin da yake nufo gate ɗin. Ashe ta ci gaba da janyo Umma tana faɗin ko dai ta bar mata ƙofar gidanta ko ta miƙa ta ga 'yan sanda, dan ta gaji da fitintunin mata irin su, wanda tun haɗuwarta da su masifar yau daban ta gobe daban. Umma ko ta ci gaba da girgiza kai. Idan kina wa Allah ki tsaya ki saurare ni Hajiya Ashe. Na saurare ki ki yi min me? Yarki ce na ce miki akwai wa'adin da na ɗibar mata, wanda zan dawo da ita gare ki. Amma a halin yanzu ni Ashe bani da sauran alaƙa da ke ko wasu sauran zuri'arki. Na gode wa Allah da ya sa auren Ummul ma ba mai ɗorewa ba ne. Me za a yi da zuri'a irin ku, dangin masifa, dangin mayu, dangin matsafa? Zo ki wuce. Idan kika ƙara minti ɗaya a ƙofar gidan nan to za ki kwana a ofishin 'yan sanda. Ta ƙarashe tana hankaɗa Umma da iyaka ƙarfinta wanda sai da ta kai ƙasa. Daidai nan Hilal ya fito ya tada su. Ya isa da sauri yana ma Umma sannu, haɗi da tambayar bata ji ciwo ba. Umma ta ɗago tana girgiza masa kai alamun a'a. Da tsananin mamaki yake duban mahaifiyarsa. Ami, what is the meaning of this? Kan wani dalili zaki aikata abu makamancin haka? Me ya zafi? Wai me ke faruwa ne ma? Ya ƙara shi da damuwa akan fuskarsa. Ashe na huci take furta babu ruwanka Hilal, babu abin da ya haɗa ka da matan nan, zo ka shige gida. Sai Hilal ya girgiza kai. Ami, matan nan surukar Haidar ce, yadda Haidar ke aure. Mu fa yanzu kamar ahali ne. Bai kai aya ba Ashe ta ƙaraso a guje ta toshe masa baki. Allah ya tsarga tari da saran shuka. Allah ya mana tsari da haɗa iri da wannan zuri'a. Shige gida, kan na sake jin bakinka. Ta ƙarashe tana nuna masa ƙofa. Sai ya kuma girgiza kai. Ami, I'm sorry. Ba zan iya barin Umma a nan ba, har sai na san abin da ke faruwa. Baki sake Ashe take dubansa. Umma, ta nana ta a fili. Umma ka kira ta? To sunanta Suwaiba. Kanwa uwarka ce ko ta ubanka da zaka kira ta da Umma? Ka sake kiran mahaukaciyar nan da Umma sai na ci maka. Zo ka shige kafin abbanka ya ƙaraso. Ta ƙarashe tana janyo Hilal yana turjewa. Haka ta shiga da shi cikin gidan. Ta janyo ƙofa tana faɗin masu gadi kar su bari Suwaiba ta zo ko da kusa da gate ne. Mamaki ya cika Hilal. Shi ya kasa gane wani irin al'amari ne wannan da kuma abin da ke tsakanin mahaifiyarsa da Umma. Bayan wasu ‘yan awoyi da faruwar haka, tsaye bayan mahaifiyar tasa sanda take leƙe daga windo ko za ta hango Umma. A cikin zuciyarta addu'a take Allah ya sa mayyar ta tafi, dan ba ta fatan mijinta ya ɗaya ta da Suwaiba a ƙofar gidan balle asirinta ya tono. Ya girgiza kai kaɗan yana kuma takowa kusa da ita. Aiko a firgice ta jiyo kamar mara gaskiya. Ta dafe ƙirji tana faɗin haba Hilal.
Halin Anisa na laɓa ka koya kai ma? Ƙir zuciyata ta buga. Ta ƙara shi har lokacin hannunta dafa da ƙirji. Sai kuma ta canza magana da faɗin, leƙe nake na ga ko abban naka ya iso. Gashi dai da alama har yanzu bai iso ba. Lallai da alama zai yi dare. Ta kuma duban Hilal tana tsimewa. Wai me ya shigo da kai nan ne? Me kake nema? Dama na shigo ne na faɗa miki zan ɗan kwanta kafin la'asar, tunda na ga har yanzu abban bai iso ba. Ta jinjina kai tana dubansa. Idan ya iso zan tada kai. Ta faɗi tana nufa ƙofa yayin da Hilal yake take mata baya. Fitowa Hilal sallar la'asar bayan an idar da sallah a masallaci, a hanyarsa ta dawowa gida ya hangi Umma tana sallah a jikin wani gini wanda ke manne da katangar gidansu, kasancewar akwai interlock a wajen. Mamaki ya cika Hilal. Ikon Allah, yanzu dama ashe matan nan bata tafi ba? Lallai ba ƙaramin abu ne ya zauna da ita ba. Ya ƙaraso gefenta daga can ya tsuguna akan ƙafafunsa har ta idar da addu'arta. Ya taya ta shafawa. Umma, ya ambaci sunanta daga nan inda yake tsugune, kamar da yadda ya ji Kulsum na kiranta. Umma ta ɗago kai ta dube shi sai ta sakar masa murmushi. Hilal ɗan albarka, ta faɗi tana dubansa, dan ba za ta mance alkhairin yaron ba, ko da ko ita mahaifiyarsa suna buga dabi. Kamar yadda nata yaran ba su yi halinta ba, haka zalika Hilal bai yi halin mahaifiyarsa ba a cewarta. Hilal ya gaishe ta kafin ya ƙara da faɗin, Umma, me kike yi a nan? Me ya zaune da ke a nan? Ya ɗan numfasa. Ki yi haƙuri da tambayar da zan miki. Shin akwai wata matsala ne a tsakaninki da mahaifiyata? Me ke faruwa tsakanin ku biyun? Umma ta girgiza kai kaɗan. Ba komai Hilal, amma ka yi haƙuri. Ba zan bar ƙofar gidan nan ba sai mahaifiyarka ta saurare ni. Hilal ya zuba sarauta Allah ido yana tuno yadda suka yi da amminsa. Ya ɗan kuma girgiza kai. Amma ki yi haƙuri da tambayar da zan miki. Wani abu ne kike nema a wajen mahaifiyata? Ki sanar da ni dan Allah idan wani abu ne da zan iya taimakawa. Umma ta kuma murmusawa. A'a Hilal, ƙarshen abin da zan yi shine in saka ka a cikin matsalolinmu. Kai ɗin kana da zuciya mai kyau. Ina roƙon Allah ya sa ɗan uwanka da yake auren Ummul shi ma ya zama mai kyawun hali da ɗabi'u irin naka. Ta ƙarashe cikin rawar murya irin na mai kuka, hawa yana gangaro mata. Na a koda yaushe cikin tunanin Ummul ɗinta take da halin da za ta iya kasancewa a ciki. A gaggauce ta yi ƙoƙarin goge fuskarta kafin ta kuma duban Hilal ta ce, mahaifiyarka nake son magana da ita, saboda wajenta na zo, domin da ni da mahaifiyarka muna da alaƙa mai kyau. Ta ƙara shaida murmushi a fuskarta. Mamaki ya kuma cika Hilal, kansa ya kuma kullewa. Tabbas waɗannan mata, wato aminsa da Umma, al'amarinsa abin dubawa ne, sannan yana da rikitarwa. A ɓangare guda mahaifiyarsa tana ikirarin datse alaƙa da Umma da ahalinta. A ɓangaren Umma kuma tana faɗin ita da mahaifiyarsa suna da alaƙa mai kyau. Shin nawa zai ɗauka a cikin su biyun? Juyin duniya Hilal ya yi Umma ta haƙura ta koma gida, amma furtaƙi ta kafe lalle sai ashe ta saurare ta. Ganin yamma na yi ya sa Hilal ya ɗauko mota ya fice daga gidan, dan ya san watakila magana ta kawai Umma za ta saurara ta amince ta bar ƙofar gidan. A bakin ward ɗin ya hange ta tana ƙoƙarin shiga, da sauri ya ƙarasa ya cin mata. Kamar wadda aka jefo shi haka Kulsum ta ga Hilal a gabanta. Da mamaki take dubansa. Yau ya yi kyau da na same ki a nan. Taho mu je. Abin da kawai ya ce mata kenan. Kulsum ta girgiza kai cike da mamaki. Malam, lafiya? Ya yi gajeren tsaki. Ko ke koyaushe haka kike ne? Abin faɗa baya miki kaɗan? Ya kuma girgiza kai. Ki biyo ni mu je. Kuma dan Allah ke kaɗai. Ba sai kin sanar da wannan inna taki ba. Za ta iya hana ki. Dan bai mance ba kwanaki can da suka shige ita ce ta hana Kulsum bin Umma akan idansa. Daga haka ya sa kai soma tafiya yana faɗin ta sauri ba lokaci. Da kai ce ya cika Kulsum. Me wannan ɗan rainin hankalin ya ɗauke ta da zai ce ta zo ta bi shi? Ina ma za ta bi shi? Me ya maida ta? Ganin ya soma tafiya ya nufi mota ya sa ta bi bayansa da sauri tana faɗin, kai malam ɗan dakata. Kana tunanin kai waye ne? Me ka ɗauke ni? Me ka maida ni da zaka taho har inda nake ka ce wai na zo na bi ka? Kuma kana sanar da inata. Ce maka akai bata kai aya ba Bilal ya kai kaito yana duban ta cike da takaicin kuskuren fahimta da ta yi masa. Hey, cut it out, will you? Ya katse ta da faɗin haka kafin ya ci gaba. Da gaske abin da kika ɗauke ni kenan? A lokacin da mamaki yake dubanta kafin ya ci gaba. Idan abin da nake so kenan akwai hotel ko club, amma ba asibiti ba. Ya ɗan girgiza kai. Kalla, ni ba irin waɗannan mutanen ba ne, kuma ni ba sace ki zan yi ba. Idan na zo nan na zo ne kawai saboda mahaifiyarki da ke zaune a ƙofar gidanmu throughout the day. Idan Amina ta fito ta tada ita a wajen zai zama rigima.
Idan akwai girman mahaifiyarki da kike gani kike ji ko da ɗan kaɗan ne a zuciyarki, za ki taho tare da ni. Dan na tabbatar ke za ta iya sauraron ki. Ya ƙara shi yana buɗe motar. Jikin Kulsum ya sanyi, ta dube shi da mamaki. Umman ce take ƙofar gidanku? Hilal ya zuba mata idanu yana dubanta. Bai ce komai ba, sai ta da motar da yayi. Za ki je ne ko ne tafiya ta? Ta harare shi, sai kuma ta tsaya a wajen kamar mai tunani. Shin ta sanar da Inna Dije ne? To amma idan ta sanar da Inna Dije, ai wata wutar za ta ƙara kunnawa, tunda ta san ummanta da Dije ba sa jituwa. Sannan Inna Dije za ta iya hana ta zuwa. Tana saƙa da tunanin ta ji sautin hon ya cika mata kunne, alamun Hilal na jiran decision ɗinta. Harara ta ɓalla masa kafin ta buɗe murfin motar ta shiga. Ya soma tuƙi ba mai cewa kowa komai a cikinsu har suka iso ƙofar gidan su Hilal. Can Kulsum ta hangi Umma Rakuba a jikin gini. Tana leƙen gate ɗin gidan su Hilal kamar wata mabaraciya. Sosai abin ya mata ciwo ganin mahaifiyarta a haka. Hilal na gama fakin ta fito ta nufi Umma. Umma! Kulsum ta kira daga inda take tsaye. Umma ta ɗago tana dubanta. Sai ta yi saurin ƙarasowa ta duka a gaban Umma. Umma, me kike a nan? Don Allah me kike yi haka? Umma, wannan fa zub da mutunci ne. Don Allah ki tashi ki bar ƙofar gidan nan. Duba fa ki ga mutane masu shigewa suna ta kallon ki. Umma, don Allah ki tashi daga nan. Hawaye Umma ta soma tana girgiza kai. A'a Kulsum, ba zan tafi ba sai Hajiya Ashe ta saurare ni. Kulsum ta juya ta dubi Hilal da ke can cikin mota yana tsaye. Shi ɗin masu yake kallo, ko ba a faɗa ba damuwar halin da Umma ke ciki duk ta bayyana akan fuskarsa. Duk da baya iya sauraron mai uwa da yarsa ke cewa. Kulsum ta maido da dubanta ga mahaifiyarta. Umma, matar nan tare da ita, ina nufin ke da ita ko ga ƙulla auren ‘yar uwata. Ban san dalilin ta na juya miki baya ba. Ban san me ku biyun kuke binnewa ba. Ban san me a tsakaninku ba. Amma ke mahaifiyata ce, kuma ba zan so ki wulaƙanta ba. Dan Allah Umma, ko me kike nema a wajen matar nan ki yi haƙuri ki bar ƙofar gidan nan. Umma ta kuma girgiza kai tana hawaye. Kulsum, idan na tafi me zan je na ce wa Tani? Na mata alƙawarin zan nemo kuɗaɗen belinta. A nan ne kawai nake da yaƙinin zan samu kuɗin fito da Tani, Kulsum. Baki sake Kulsum ke dubanta. Da mamaki ta ce, Umma, wai dama kan kuɗaɗen belin mama kike na? Umma ta jinjina mata kai alamar eh. Kulsum ta yi shiru na ɗan lokaci kafin ta dubi mahaifiyarta ta ce, Umma, ke ce zaki belin mama? Wai mama Tani dai da na sani, wadda ta sai da shagon Abba. Umma ta kuma jinjina mata kai. Dukkan mu masu kuskure ne, Kulsum. Tani ta salwantar da dukiyar malam, ni kuma na salwantar da rayuwar yarsa. Cikin mu biyun idan akwai wanda tafi girman laifi, to ni ce, Kulsum. Ni ya fi cancanta na tafi gidan kaso ba Tani ba. Idan har zan zuba idanu in shaƙi iskar ‘yanci yayin da Tani ke garkama a kurkuku, ba na tsammanin na yi wa kaina adalci. Sannan ba na jin ‘yancin iskar da nake shaƙa a maƙoshina. Umma ta dubi Kulsum. Dukkanmu mun gane kurakuranmu. A halin yanzu ba mu da wani buri da ya wuce mu koma ga mijinmu mu kula da shi, mu masa jinya mu samu aljannanmu. Ta ƙarashe cikin rawan murya irin ta mai kuka. Jikin Kulsum ya sanyi. Ta san mahaifiyarta tana da zuciya mai kyau wanda da yawan mutane suna amfani da wannan damar su shashantar da ita. Kamar da yadda take ta kokonto akan tuban mama ta ne. Dan ta san kaɗan da aikin mama ne ta shashantar da mahaifiyarta ta samu ta fito daga prison. Muryar Umma ta jiyo sanda ta riƙo fuskarta cikin zubar hawaye tana faɗin, na yi kewar ku Kulsum, daga ke har ƴar uwarki. Ina zaman kaɗaici a gidan. Babu ke, babu Ummul Kairi, babu mahaifinku. Tani ma ba ta nan. Ta yi shiru tana tunanin daga ita sai su Azima wanda suka maida ta wofi a cikin gidan. Barikinsa kawai suke bugawa. Su fita sanda suka so, su dawo sanda suka so. Idan ta yi musu abincin da bai musu ba su yi mata tatas. Har wankin kaya badi ake saka ta. A ce wasu idan ba ta yi ba za ta fice ta bar musu gidan uba, tunda gidan na ubansu ne. Ganin ta yi shiru ta tsindama a tunanin ya sa Kulsum ta kamo hannayenta. Umma, ta kira sunanta a hankali. Sai ta ɗago tana dubanta. Zaman kaɗai ce yasa kike so ki fito da mamata ne? Shiru Umma ta bata ce komai ba, sai hawaye da ke gangaro mata. Sai Kulsum ta janyo mahaifiyarta ta rungume. Sai dukansu su biyun suka fashe da kuka. Cikin murya kuka Kulsum ke faɗi, Umma ki yi haƙuri. Ki koma ki zauna. Na miki alƙawarin ba zan sake barin kusa da ke ba bayan abin da ya faru. Cikin rawar murya ta ci gaba da faɗin, Umma ban zaɓi zama da Inna Dije ba. Zama da Abba na zaɓa. Inna Dije ba za ta ƙara bari ki je kusa da mahaifina ba. Zan fi kowa son na ga ahalinmu ya kuma cika, amma a halin yanzu abu ne mai matuƙar wuya Umma. Ki koma ki ci gaba da addu'a wa Abba.
Allah ya bashi lafiya. Iyakacin soyayya da zaki nuna masa kenan a halin yanzu. Da sannan Allah zai dubi zuciyar wanda ya tuba na gaskiya, ya yaye masa matsalarsa. Kin ji umma na? Ta ƙarashe cikin rawan murya. Umma ta shiga jinjina mata kai a hankali har lokacin tana hawaye. A cikin zuciyarta ko cewa take ita kanta ba za ta so ta bar malam a ƙarƙashin kulawa Dije kawai ba. Gara a ce Kulsum ɗin tana tare da su. Za ta yi haƙuri kuma za ta ci gaba da addu'a kamar yadda ‘yarta ta shawarce ta. Hannunta Kulsum ta kamo suka nufo motar Hilal. Hilal na ganin sa ya iso ya buɗe gidan baya. Kulsum ta shiga tare da Umma, hannayensu riƙe da juna. Suka yi jigum. Da madubi Hilal yake duba yadda suka shige jikin juna. Kan Kulsum na kwance a gefen kafaɗar mahaifiyarta yayin da Umma ke riƙe da hannun Kulsum gam a cikin nata kar wani abu ya raba su. Murmushi kawai ya ji ya zo masa. Shi a duniyarsa duk inda ya ga shakuwa da soyayya mai tsafta a tsakanin iyaye da 'ya'yansu, ba kowa yake hasasuwa ba face ɗan uwansa Haidar. A kullum addu'arsa kenan ya ga irin wannan bond ɗin a tsakanin Haidar da iyayensa. Har gida Hilal ya kawo Umma. Kulsum ta fito ta yi Umma rakiya cikin gida ta kuma tausarta, haɗi da kwanta mata da hankali. Amma fa duk da haka ba ta jin zuciyarta za ta iya baro Abba ta dawo ta zauna da Umma, musamman idan ta tuna abin da matan Abba nata suka masa. Tana fitowa ga mamakin ta tarar da Hilal yana nan yana jiranta. Daga can inda take tsaye ce mata, "Ranki ya daɗe, jira na ake a gida, mu je mana." Ta haɗe fuska sosai. "To ce maka ne ka jira ni? Kai tafiyar ka mana." Ta faɗi tana canza hanya. Furzar da huci ya kaɗan, ga wayarsa ta kasa shiru sakamakon kira da mahaifiyarsa ke ta jero masa. Ya san ba zai wuce abbansa ne ya iso ba. Bai san me zai ce mata ba, don shi dai bai iya ƙarya ba. Amma muddin ya sanar da ita Umma ya kawo gida, to ya turo mata tsakaninsa da Ammi. Ya ƙarasa da motar gaban Kulsum, ya sauke gilas. "Za ki shiga ne ko sai na fito na shigar da ke da ƙarfi? Be thankful, albarkacin Umma kike ci shi sa zan mai da ke. Alƙawari na ɗauka mata zan mai da ke inda na ɗauko ki." Kulsum ta dube shi, don yanzu gadararsa da ƙarfin halinsa ya daina bata mamaki. Ba ta son dogon hira da shi, don kaf zuri'arsa haushi suke bata, sannan ga magariba ta karato. Asali ma bata san yadda za a yi ta koma ba, tunda ba kuɗin abin hawa ne da ita ba. Ta kau da fuska gefe cike da takaici, za ta buɗe gidan baya saka motar a lock. Fitowa ya daga mazauninsa yana faɗin, "You must be kidding. Ɗazun ma albarkacin Umma kika ci na barki kika zauna a baya." Ya buɗe mata gidan gaba. "Shige mu je." Ta harare shi kafin ta shiga. Tana shiga ya saka mata murmushi haɗi da kashe mata ido kafin ya zagaya shiga. Takaici ya kuma cika Kulsum. Suna tafi babu mai cewa komai. Kulsum ta saci kallonsa. Yanzu wai godiya ya kamata ta masa ko haƙurin kuskuren fahimtar da ta yi masa za ta bashi? Kai ina, ita dai ba za ta bashi haƙuri ba don bata ga laifin da ta yi masa ba. Ta saci kallonsa suka haɗa ido, sai ta wayance don ba ta so ya fahimci tana kallonsa ne. Ta yi kamar bata kalli ɓangaren da yake ba, sai da ta yi gyaran murya kafin da kyar ta ce, "Idan kana jiran in baka haƙuri ne kan abin da ya faru, ni dai ba zan baka ba. Abin da kai kuma wannan kai ka sa kanka, ba zan maka godiya ba." Ta ƙarashe tana kau da fuska. Hilal ya yi murmushi. "Guilty conscience. Kar ki damu, na yafe miki," ya faɗi idansa na kan kwalta. Bata amsa shi ba, can kuma ta ce, "To me za a tsammata daga wanda yake sallah babu alaula?" Ya kuma murmusawa. "Allah ya sa dai ba ke ce mai karɓar tuba ba, balle ki ce ba za ki karɓi na tuban ba." Ta kuma hararsa. "Ka faɗa ma ɗan uwan naka mai sallah babu alaula, ‘yar uwata musulma ce, ba za ta zauna da shi ba. Ni Kulsum sai na datse wannan auren." Hilal ya jinjina kai. "Me zai hana ki bada saƙon ma ‘yar uwarki ta sanar da shi? Ai ko ba komai su biyun sun fi kusa a halin yanzu." Ya ɗan dube ta a kaikaice kafin ya ƙara da cewa, "Kar ki mance wanda ya shiga tsakanin mata da miji shi zai ji kunya." Ta harare shi musamman da ta ga murmushin da ke kan fuskarsa. Yana yin fakin ta sa hannu ta buɗe murfin mota a fusge ta fice. Ko kallon inda yake bai ba, balle ta yi masa sallama, balle ya samu arzikin godiya. Bayan ya bi bayanta da kallo yana murmushi, cikin zuciyarsa yake jin yanzu yana da ƙwaƙƙwaran dalilin da zai sa ya ƙara delayin lokacin komawarsa makaranta, ko da hutunsa ya ƙare. Ba zai tafi ba har sai ya tabbatar bai da wani pending matters. Sai da ta ɓace wa ganinsa kafin ya ja motarsa ya bar wajen. Cuba. Waya manne a ɓangaren kunnensa na dama, Darin na hankalce da shi tunda ya soma wayar. Daga ɗaya ɓangaren Hisham ya ci gaba. "Na kasa cire ta a zuciyata, Haidar. I don't know why, but I find it difficult to forget about her. Duk da cewa mun haɗu ne na ɗan wani lokaci. Na yi tunanin zan cire ta a zuciyata cikin sauƙi kamar yadda na cire sauran.
Sai dai na fahimci ita ɗin ta daban ce, ta daban sosai. Ya ɗan yi fasali. Haidar, na kasa hana zuciyata tunanin matar wani. Ina mafarkinta kowane dare. And the worst part shine zuciyata ta ƙi ta karɓi ƙaddara. Haidar, ji nake za ta dawo gare ni. Astagfirullah, ya ƙara shi jikinsa da a mace. Sosai Haidar ya ji tausayin abokin nasa. Shi ire-iren abin nan ba layinsa ba ne. Hasali ma bai taɓa soyayya ba. Darin ma ba zai ce ga yadda aka har ya fara son ta ya aure ta ba. So bai san wace irin shawara zai ba abokin nasa ba. Ya ɗan numfasa kafin ya ce, ka gane? Ka yi wani abin da zai ɗauke hankalinka. Engage in activities that require your full attention. Za ka gani in no time za ka mance da ita. Hisham ya ɗan furzar da huci. Idan zuciyata ta kasa karɓar ƙaddara fa, Haidar? Idan na kasa ci gaba fa? Ko dai ba ni da wani future dangane da abin da ya shafi aure ne? Idan hakan shine ƙaddara ta fa? Haidar ya yi shiru cikin sanyin jiki ba tare da ya iya cewa komai ba. Hisham ya yi murmushi mai ciwo. Yi haƙuri, bai kamata in zo ina sanar da kai matsalolina ba. Ka yi tafiya ne don ka rage damuwar da ke kanka. Bai kamata na ƙara maka da wata ba. Anyways, I guess this is life for us. Ba ko da yaushe muke samun abin da muke so ba. Ƙwarai kuwa, wannan ita ce rayuwa. Ba ko da yaushe ɗan adam yake samun abin da yake so ba. Wannan yana daga cikin irin ƙalubalen rayuwa da muke fuskanta. Wannan yana daga cikin wahalhalun da duniya ta tanadar wa duk wani mai rai. Sai dai fatan Allah ya ba mu yadda za mu iya, kuma Allah ya sa mu gama lafiya. To wai ya kuka gani? Me kuke tunani a lokacin da Haidar zai gano wa Hisham yake magana a kai? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har.